Akwai wani lokaci wani balarabin ƙauye ya zo zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ga shekaru ya manyanta, ga rashin lafiya. Sai Annabi ke ka san ana so in ka zo ko gaida mara lafiya ne, ko da ka ganshi a cikin mawuyacin hali, ka ce, "Alhamdulillah, ai yanda ake ba mu labarin jikin naka alhaji ko malam ko hajjiya ko wani, ai abun ma da kyau fa, da kyau wallahi, yanda ake gaya mana mun sha abun ya fi haka." Ana son ka karfafi mara lafiya ne, ba ka ci kai tun da ka bashi kariyar gwiwa, karya gwiwar shi, ka bashi ƙarfin gwiwa. Sai maza Allah ke ce mashi, "Tahur insha Allah, za ka warke, ai ba damuwa, za ka warke, ai in Allah da za ka samu lafiya." Sai wani daga cikin sahabbai ya ce, "Ya Rasulullah, wannan ga shekaru ga rashin lafiya ya warke kamar yaya? Wannan da sai dai jiran lokaci, zai rasu, zai mutu." Kawai mutum yana tafiya kawai sai aka waye gari ya rasu, ya mutu. Sai manzo Allah ke ce, "To ka gani irin wannan kalmomi da kuka faɗa ko ka faɗa ɗin nan, ka gashi mutumin nan ya mutu." Domin kalmomi marasa kyau wani lokaci na bala'i na musiba sai kaga wani iko Allah sai zo akan gaba. Kai hattara wurin furta wata kalma ga wani, ko da a gwamnatance mu a Najeriya, ba a Najeriya ba, duk duniya, ka kiyaye harshen ka wurin furta wata kalma, ka ce wa mutum irin ka je sai ka gani, ko gobe kaza ko kaza. To idan wannan abu aka yi akan gaba, tunda wa ma kana nafsi an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala, an sani ba wata rai da za ta mutu sai lokacin ta ya riga ya, haka Allah ya tsara, ba wanda zai mutu. Duk wanda kaga ya mutu, wallahi rana ba zai wuce ranar nan ba, ko da ciwo ko ba ciwo, ko da lafiya ko ba lafiya, ko da wadata ko ba wadata, kawai time ɗin ya riga ya yi. To amma wannan sabab ɗin da ka faɗa sai ka zama abin tuhuma, sai ka zama abin zargi, kuma ya baka wahala kafin ka samu ‘yancin kanka.